إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة.
إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة، فاغتنمها لا تدعها قد تنل فيها مناعة، يستجب فيها دعاء مع خشوع وضراعة، واحسن الظن برب سائلا منه اتباعه، طالبا منه يقينا كلما ترجو يناعه، مكثرا منه صلاة.
‘Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne kan abin da ya shafi tattalin da ya kamata mu yi domin fuskantar watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, muna cikin watan Sha'ban, wanda shine wata wanda ya gabaci Ramadan. Daga wannan wata za mu shiga cikin watan Shawwal, watan Ramadan. Shi yasa yana da kyau mu yi tattali, mu yi shiri domin fuskantar watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, shiri domin fuskantar watan Ramadan yana kasancewa ne daga cikin wannan wata, wanda wannan wata shine wata na takwas wanda yake zuwa kafin watan Ramadan. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin wannan wata yana yawaita azumi har mu ce wato ba zai aje azumi ba, kuma a wasu lokuta yakan aje wato azumi har mu ce ba zai yi azumi ba, wato sai kuma bai cika yawaita yin azumi ba sai a cikin wannan wata na watan Sha'ban. ‘Yan uwa musulmi, sai mu tambayi kawunanmu, wannan hadisin menene hikimomin da ke ciki da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi da suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yawaita azumi da sauran nau'uka na ibada a cikin wannan wata? Hikima ta farko, ‘yan uwa musulmi, wata ne wanda ana son mutane su ribace shi, domin wata ne da mutane suke gafala a cikinsa. Wani yanzu abin da ar cikin zuciyarsa da tunaninsa, ya zai ma iyalai ne ɗinki, yana nan yana tattalin ya zai masu ɗinki. Wani tattalin abin da yake yi a wannan watan shine ya tattali mi za a ci idan watan ya shigo. Wata ne wanda hankalin mutane yana ɗaukuwa ga wasu abubuwa waɗanda ba su ake buƙata ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yawaita azumi wato a cikin wannan wata. Hikima ta gaba, ‘yan uwa musulmi, hadisi ya tabbata, hadisin Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yake tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce na ganka kana yawaita, ban taɓa ganin wato kana azumtar wani wata ba daga cikin watanni kamar yadda kake azumtar wato watan Sha'aban. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba su amsa yana cewa abin da yasa nake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban domin wata ne wanda yaghfalun nasu anhu, mutane suna gafala daga gare shi. Shine wannan watan dai wanda ke tsakanin Rajab da kuma Ramadan. Shine watan da a cikinsa ake ɗaukaka ayyukan bayi, ɗaukakawa na shekara zuwa ga Ubangiji, Ubangijin talikai. Wata ne wanda nike son a ɗaukaka aikina, ko da za a ɗaukaka ayyukana zuwa ga Ubangiji ina mai azumi. Hikima ta gaba, uwa musulmi, da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yawaita azumi a cikin wannan wata, shine wata ne wanda ake buƙatar duk wanda ake biya rankon azumin watan Ramadan ya gaggauta amfani da wayannan ranaku domin ranka azumman da ake biyarsa. Hadisi ya tabbata, Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kilan ya rasa azumin ne, ya sha azumman ne ko dai saboda dalili wayanda suke na shari'a, kamar dalilin rashin lafiya, ko mace ta ɗauki ciki, ko tana shayarwa, ko halin tafiya, ko kuma wato dalilin haida ya sa mutum ya sha wato azumi. To ana buƙatar gada wannan wata ya ƙare face mutum ya azumci Wato ya ranka wa'annan azumman. Ummu na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa so da yawa ana biya ta azumin watan Ramadan, ba nakan samu damar in ranka azumman ba sai a cikin watan Sha'ban, wannan wata da muke a cikinsa. Kaga kenan ashe ranka azumi a cikin wannan wata, ko da daga wannan wata sai Ramadan, to bai zama laifi ba. Nan mala ya ce, wato nan za mu fahimci mahimmancin ko girman haƙƙin miji akan matarsa, ta yadda ba a yadda ba in dai azumi ne na nafila ta yi azumi ba ta sanar da mijinta ba, saboda girman haƙƙi. Saboda Ummu na Aisha tana wannan ne saboda kiyaye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da za a shiga cikin watan Sha'aban, wannan wata da muke ciki, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumi a cikinsa, sai ta yi amfani da waɗannan ranakun domin ranka azumman da ake biyarta. ‘Yan uwa musulmi, wani magabaci ya kamanta muna wato wannan wata, yake cewa idan akwai manoma a nan za su fi fahimtar wannan misali. Yake cewa watan Rajab wata ne na shuka, za ka sau wato irin ka ka zo ka shuka. Watan Sha'ban wata ne na shayar da abin da ka shuka. Watan Ramadan shine watan da za ka girbi, wato za ka samu amfanin abin da wato ka noma kuma ka shayar ruwa. Don mi duk wanda ya yawaita wa'annan ayyukan a cikin wannan wata, kana yawaita sadaka, kana yawaita azumma, kana yawaita tsayuwar dare, kana yawaita karatun Alƙur'ani, kana yawaita zikirin Allah, to ko da Ramadana zai shigo, wa'annan ayyukan ba za su yi maka wahala yi ba, saboda dama tun cikin watan Sha'ban ka riga ka yi kanka training, wanda wannan training ɗin zai taimaka maka zuwa wato huskantar watan Ramadana gadan-gadan. ‘Yan uwa musulmi, gada mu yi sakaci, watan Ramadana wata ne wanda mutum zai girbi wato amfanin gona, amfanin ƙoƙarinsa a cikin watannin da sun ka gabata. Idan mutum yana son ya samu jin daɗin ibadodin da zai aikata, to ya zama tun cikin wannan wata ya yi kyakkyawar shiri domin huskantar watan Ramadana. Shirin da ake son ya yi, ya huskanci Ubangijinsa, ya kyautata ganawa da shi, kuma ya ci gaba da wannan, ya nisanci yasassun magana, ya nisanci abubuwa maganganu na batsa da ɓata lokaci ga abin da bai da amfani. Idan bawa musulmi ya yi wannan, to zai samu cin nasara kuma zai samu ribatar amfanuwa da watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, gada mu manta muna cikin wani hali a wannan jiha da sauran jihohi makusanta na rashin tsaro. To wannan lokaci ne duk wanda ya samu ya ribaci wannan lokacin ta hanyar yin azumi, to ana buƙatar ya nace wurin addu'a. Babu abin da ya rage muna yanzu in ba addu'a ba. Shugabanninmu wanda muke kallon za su iya taɓuka wani abu, to yanzu baba mun fahimci kamar ba za su iya ba. Na ce kamar ba za su iya ba saboda suna da damar yi ɗin, amma dai abubuwan jarabawa ce Allah ya kawo muna, wanda kuma muna addu'a Allah sa mu ci wannan jarabawa. Saboda haka mu dage da addu'a, mu nace da addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi a cikin wannan jiha da sauran jihohi maƙwabta da ke maƙwabtaka da wannan jiha. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.